La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Haka muka yi ta bitar abin a tsakaninmu ni da Umma, Sajida da kuma Inna Kulu. Ban samu zuwa aiki ba a ranar, haka ma yaran ba su je makaranta ba saboda lokaci ya ƙware, sun yi datti sosai. Sajida tana gidan har aka yi sallar azahar. Muna tsaka da cin abinci aka kira ta a waya. Fuskar ta a haɗe ta ɗaga kiran ba tare ta yi magana ba. Babu shiri ta miƙe tsaye dafa da ƙirji tana zaro ido waje ta ce, "Aure." Ban san me aka ce mata a cikin wayar ba, ta jefar da wayar ta dunkule tana kuka. Cikin tashin hankali na miƙe na yi kanta a ruɗe ina tambayar lafiya. Su Umma ma suka shigo ɗakin muka rufe akanta da tambayoyi. Amma bata fasa kukan da take yi ba har da majina. Da ƙyar muka samu ta sassauta kukan sannan ta ce, "Rayuwata ta zo ƙarshe tunda aka ɗaura min aure da mijin maman Taufik. Wallahi na fi so na mutu da daina yi wannan auren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da na faɗa a bakina, hannuna a kai ina zarya a tsakar ɗakin. Umma ce ta fara faɗin, "Haƙuri za ku yi dukkaninku saboda ba ku isa ku hana Allah aiwatar da abin da ya tsara ba. Dama can an ƙaddara akwai aure a tsakaninku, shi yasa hakan ta kasance. Don haka ku daina jayayya da ikon Allah. Ku rungumi haƙuri dukkaninku, ba ku san abin da Ubangiji ya ƙulle a cikin auren ba." "Wallahi Umma, sai dai na bi duniya, ba zan zauna a gidan mutumin nan ba." "Subhanallah, ki daina faɗar ire-iren waɗannan maganganun, ba su da daɗin sauraro. Ki rungumi ƙaddarar ki, wataƙila hakan alkhairi ne baki sani ba." Inna Kulu ta faɗa tana ƙoƙarin rashinta da hannu. "Babu wani alheri a cikin irin wannan auren tunda ba na son sa kuma ba da amincewa ta aka yi ba. Don wallahi kiran wayarta da aka yi ne yasa dukkaninmu muka mayar da hankalin mu kanta, amma ko kallon wayar bata yi ba balle ta ɗauka. Tana kuka har kiran ya tsinke. Sai da aka ƙara yin wani sannan na yi jarumtar nufar inda wayar take na ɗauka. Ganin sunan mai kiran ya sa na gano yayan Maimuna ce take kiranta. Cike da tsabar jin haushinta na ɗaga kiran ba tare na ce komai ba. "Wallahi duk inda kike ki dawo gida yanzun nan ko kuma na tsine miki albarka. Aure kuma ko kina so ko ba kya so an ɗaura, ke kawai ake jira ki dawo a kai ki gidan mijinki. Gara da kika yi auren ki daina shiga rikicin auren wasu. Kina ƙoƙarin ciwo ƙanina ƙazafi akan shegiyar matarsa marar tsoron Allah. To wallahi ko ki dawo gida yanzun nan kamar yadda na faɗa ko kuma na tsine miki albarka ki bi duniya ki lalace gaba ɗaya, kowa ma ya huta da shegen halinki." Kashe wayar kawai na yi ina safa da Marwa a cikin ɗakin rungume da hannuna a ƙirji. Wayar na fara bubbugawa a bakina sannan na ce da ummata, "Don Allah Umma, ki kai Sajida gidansu ki damƙa wa mamarta ita hannu da hannu, gudun kar ta ki komawa gidan a ce mu ne muka bata ƙofar guduwa." "Menene ya faru?" Tambayar da Inna ta yi min kenan a ruɗe. Zama na ya bakin gadon Umma sannan na ce da su, "Yaya Maimuna tana yunƙurin tsine wa Sajida muddin bata koma gida a yanzu ba. Don haka yana da kyau a mayar da ita gudun tsine mata akan banza." "Lallai kin yi magana mai ma'ana, to bari na watsa ruwa sai mu tafi. Amma ba zan iya shiga gidan ba gudun kar wata matsala ta biyo bayan hakan. Inna Kulu, ku tafi tare dan Allah, ke ki shigar da ita gidan, ki miƙa wa mamarta ita ki fito, ko baki ce komai ba." Zancen da na yi kenan cikin sanyin jiki saboda na kai makwarar ɓacin rai da damuwa. Ban iya cewa Sajida komai ba har Umma ta shirya. Inna Kulu ta shigo ta riƙe hannunta suka fita daga ɗakin. Umma ma ta fita jiki babu kuzari, na bisa a baya har ƙofar gida. Ina ta faman share hawayen da ke fariti akan dandamalin fuskata. Babu zato sai ga wata adaidaita sahu ya tsaya a ƙofar gidan. Maman Taufik na ga ta fito tana biyan mai adaidaita sahun kuɗinsa. Sajida ta ƙwace daga riƙon da Inna Kulu ta yi mata ta zunduma ihu iya ƙarfinta. Ni ma ganinta a lokacin da ban yi tsammani ba, sai na ji ciki na ya murɗa. Hanjina sun dunƙule guri ɗaya. Da gudu na koma gidan na faɗa ban ɗaki, zawo na dinga kwararawa tamkar zallar ruwa ne kawai nake fesowa. Jiki babu kuzari na fito daga ban ɗakin, ƙirjina yana lugudan dukan uku uku. Takalman maman Taufik na hango a ƙofar ɗakin Umma. Hakan ya tabbatar min da har ta shigo gidan su kuma sun tafi. Haka kawai na tsinci zuciyata wasai, fargabar da nake ciki fiye da rabinta ya zuma me. Daidaita nutsuwa ta na yi sannan na shiga ɗakin, fuska ta ɗauke da murmushin yaƙe na fara faɗin, "Sannu matar mijinta, shine za a zo amma babu sanarwa?" Na ƙare maganar tare da zama kusa da ita ina ƙoƙarin karantar yanayinta. "Ke ce da sannu maman Haidar, saboda ke kika yi abin da dole sai na zo ba tare da kin sani ba. Kin ci sa'a ma da ban yi tsuntsuwa na dire a saman kanki ba domin na yi ta tsige miki gashin kai."
Har sai kin gama tattara komatsanki mun juya tare. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi tamkar an sauke min ƙaton dutsen da ya danne min zuciya. Saboda lafuzanta sun tabbatar min har yanzu bata san wainar da ake toyawa ba. Idan ma kin tsige gashin ke za ki tsinto shi ki dawo ki mayar da su inda kika gan shi. Na ƙare maganar ina ‘yar dariya. Maman Taufik ta gyara zamanta sannan ta ce da ni, wallahi ko kaɗan ban ji daɗin abin da ya faru ba, abin haushin ma ban san da rikicin ba kwata-kwata sai a yau. Saboda kwana biyun nan duka wani masifaffen bacci nake yi tamkar wata 'yar maye. Sai yau da safe Aminu yake sanar da ni wai ba kya gidan, ashe shi ma sun zo biko gidan nan Umma ta hana su ke ko? To ni dai dan Allah kada ki bani kunya, dan na gama cika baki akan zan zo na shawo kanki. Na rarrashi Umma ta yi haƙuri ki dawo gidanki ko dan yaranki. To ki furzar da abin da kika cika bakin da shi hajiyata, dan ni kam sai dai idan gawa ta za a sake kaiwa gidan Muktar. Dama can zaman Umma nake yi a gidan ba domin ina so ba. Yanzu kuma tunda ita ma ta gaji, ni me zai sa na koma? Na ƙare maganar ido na a kanta, tagumi ta cire sannan ta yi shiru na ɗan lokaci. Mintuna tsakani ta ce, yanzu ke za ki iya barin yaranki a hannun waccan ballagazar yarinyar wadda ko ita yana da kyau a ce har yanzu ba a gama bata tarbiyya ba. Yanzu haka da zan fito na ganta a ƙofar gidan tana siyan kifin Malami Sabo. Ga wani garjejen ƙato sai hira suke yi, tana cin kifin a gabansa tamkar wani ɗan gidansu. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, saboda ban ci nanan ba, nanan ba za ta faɗo min ba. Shi ya ji zai iya da ita ne, shi yasa ya nemi a kassara ni saboda ita. Wai har ni za a turo wa 'yan daba da wasu karuwai har gida su dake ni. Sannan shi dan bai san darajar kansa ba, da ta wadda take tare da shi ba, ya ba da ƙofar sa halaka ni. Domin shi ba shi da asara, to na bar masa gidan kenan har abada, dama can a saman ƙaya nake zaune ba don ina so ba. Ban gane ba, kina nufin wasu ne suka zo har gida su da keki? To me kika yi musu? Murmushi kawai na yi mai sauti ina kallon ƙwayar idonta. Sannan na miƙe na fice daga ɗakin tare da faɗin, ni dai jira ni in kawo miki ruwa ki sha, tunda kin saka mu zuba daga zuwanki tamkar 'ya'yan kanya. Dole ne ai, don haka ki je ki dawo a yi ta ta ƙare, haƙuri za ki yi ki koma tunda kin saba da halinsa. Ruwa na dare mata da kunun ayar da Umma ke sayarwa, sannan na zauna a ƙasa ina faɗin, Allah dai ya ƙara shiga tsakanin nagari da mugu, amma ni kam na kammala rayuwar gidan Muktar daga wannan karan. Sakato ta yi tana kallo na ba tare ta ce komai ba. Sannan ta miƙe tana gyara zaman jakarta ta ce, to ni zan tafi tunda zuwan nawa bai yi wani amfani ba. Idan Umma ta zo ki ce da ita zan dawo ganin ta wani lokacin, amma ke ko a hanya na ganki ba zan nuna na san ki ba. Na miƙe ina faɗin, ya za ki tafi baki sha ruwan ba? Ba zan sha ba. Tana ƙare faɗar haka ta fice tana saka takalmanta. Har ta yi gaba ta juyo tana faɗin, ke na manta ban tambaye ki ba, na ga 'yar gidanki a hargitse da na zo, menene ya same ta? Aljaninta ne suka tashi, shi yasa su Umma za su kai ta gida. Na ƙare maganar ina murmushi, Allah sarki, ki ce ita ma tana da ciwo irin nawa. Kai, Allah ya yi wa mutane wannan larura. Cikin sanyin murya ta yi maganar, na amsa da amin, saboda jikina ya bani bata san komai da ke faruwa ba, tun daga tsige kitson Barira har wannan badakalar auren da amininta ya rikito. Haka kawai na ji tausayinta ya kama ni, saboda sanin duk ranar da ta ji wannan labarin zuciyarta ma za ta iya bugawa ta mutu farar ɗaya. Balle tashin hankali ko damuwar da za ta shiga sai ta fi gaban kwatance. Ganin damuwa akan fuskata ya sa ta yi gaba tana faɗin, ke ai yanzu na samu lafiya sosai, saɓanin baya da nake ɓacewa ba a san inda nake ba tsawon kwanaki. Ni ma bana sanin ina nake, sai dai na tsinci kaina a tsakiyar daji babu komai da kowa, sai kukan tsuntsaye. Amma tunda muka bar gidan da muka fara zama farkon aurenmu, shikenan matsalar ta kau, sai dai lokaci bayan lokaci hargitsatsun kayan suna motsawa. To Allah Ubangiji ya kare muku gaba ɗaya, ya kawo sauƙi da salama a cikin al'amarin da rayuwarku baki ɗaya. Amin ya Allah, ke ma Allah ya sa ki dawo mana dan ba za mu yarda ki subace mana ba. Ta ƙare magana da ‘yar dariya bayan ta juyo muna kallon juna. Saɓanin tafiyar da take yi tana gaba ina bin ta har ƙofar gida. Taka mata na yi har muka je bakin titi, sai ga su Umma cikin adaidaita sahu har sun yi gaba na ga mai adaidaitan ya ja ya tsaya. Su Umma suka fito, Inna Kulu tana cewa da ni, ta zo ya kai ta mu sai mu ƙarasa kawai. Tare muka nufi wurin tana faɗin, sai wani murna kike yi kin zo gida ko kina ‘yan matanci, ni na manta ma ban ga su Ummu Salma a gidan ba, ina suka je? Suna gidan ƙanwata diyar kawuna. Allah sarki, ki gaishe min da su. Yauwa ma har na tuna. Ta fito da wata leda a jakarta ta miƙa min tana faɗin, ki ba su dan Allah, kwanan nan gaba ɗaya a hargitse nake ji na wallahi.
Karɓa na yi, su Umma suka taya ni godiya. Ta shige tana cewa, "Umma, zan miki tafiyar ki ke kaɗai, amma dan Allah a sassauta kada abin yayi tsauri, ta dawo mana haka nan, dan har mun fara kewarta." Murmushi Umma tayi tana faɗin, "Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Daga haka suka tafi muna faman ɗaga mata hannu har suka yi mana nisa. Sannan muka juya tare da su muna hira. Gaskiyar magana mijin yarinyar can bai yi mata adalci ba, dan alamunta ya nuna bata san komai ba, saboda yadda ta nuna alhininta a fili a lokacin da ta zo, dangane da yadda ta ga Sajida a ruɗe, tana ta zunduma ihu. Haƙuri ta dinga bata bayan ta gama tambayar mu me aka yi mata, har muka bar ƙofar gidan tana jera mata sannu Allah ya bata lafiya. Zancen Inna Kulu kenan a lokacin da muke ƙoƙarin shiga gida. Ai duk mutumin da kika gani tare da Muktar ba mutumin arziki ba ne. Shi yasa idansa ba su yi min girma ba, balle na fasa sauke musu dukkan abin da ya fito a bakina. Ai dai duniya ce. Su yi duk abin da suke so, Allah yana jiransu a madakata domin su karɓi sakamakon abin da suka shuka. Umma ta ƙare magana tare da cire hijabinta ta ja buta zuwa banɗaki. Na ja kujera 'yar tsugunno na zauna, sannan na sauke ajiyar zuciya na ce, ni na rasa da me zan fassara wannan al'amari. Duk da idan ɓera da sata to daddawa ma da warinta. Maman Taufik tana da zafin kishi sosai har na fitar hankali. Shi kuma mijinta yana da idon kallon mata har ya ji sun burge shi. Idan ya yi laifi a kan ɓoye matan da ya yi, to laifinsa kaɗan ne, nata ya fi yawa, saboda ya fi kowa sanin zafin kishinta. Yana gudun ya faɗa mata hakan ya janyo masa tashin hankali. Amma kuma da ya faɗa mata gaskiya sai ta fi jin sauƙin abin da a ce ta ji labari kwatsam bayan aikin gama ya gama. Maza, maza kenan. Zance na Kulu kenan tare da jinjina kai kafin maganar Kawu Sale ta shigo dodon kunnuwanmu tun kafin mu gan shi. Me mazan suka yi? Murmushi na yi mai sauti ban ce komai ba. Inna Kulu ce ta yi ƙarfin halin cewa, tsohuwar bazawararka aka ce yaushe za ta kawo sadaki a ɗaura muku aure. Ki rantse da Allah gaske kike yin maganar nan. Ni kuma cikin satin nan a ɗaura na dinga zuwa gidanta, ai sai ka je ga fili ga mai doki. Zancen Inna Kulu kenan da Kawu Sale. Tsam na miƙe ina dariya na yi ɗakin Umma. Kwanciya na yi bayan na mayar da ruwa da kunun ayar da Maman Taufik ta ƙi sha. Ina ta faman juya abubuwan da suka faru a kwanya ta bi da bi har tunanin Sajida ya faɗo min a rai. Zumbur na miƙe na fito waje. Inna Kulu na iske a ɗakinta ina faɗin, wai Inna, ya aka yi da kuka kai Sajida gidansu? Inna Kulu fuskar ta babu yabo babu fallasa tace da ni, lafiya lau na fito daga gidan. Duk da uwarta ta yi ta jifana da maganganu marasa daɗi bayan na ce ga ‘yarta nan mun kawo mata kar ta tsine mata. Tun kafin na gama fitowa na ji tana faɗin yau gidan mijinta za ta kwana, ta gama kwana a gidan nan har abada. Allah sarki Sajida. Haka kawai na tsinci hawaye suna kwaranya akan fuskata saboda duk abin da aka yi mata sanadina ne. Domin a huce haushina da ake ji a kanta, saboda ta nuna tana ƙaunata a fili fiye da kawunta. Akwai Allah, kuma insha Allah sai abin ya zame mata alheri. Zancen Umma kenan wadda ke riƙe da labulen ƙofar ɗakin Inna Kulu kafin ta ɗora da faɗin, ke kuma Kulu idan baki daina zancen bazawarar Sale ba, sai 'yan amin sun amsa ya tare a can tunda ba za ki bar shi ya huta da magana ɗaya ba. Ai da yana iyawa da yayi tun lokacin da take rawar kafa a kansa, idan kuma kun isa a yi auren cikin satin nan kamar yadda ya ce, to ba ma so kuma Allah ya raba mu. Ke ma da kike zancen saboda kishi Allah ya baki ikon dainawa. Mace saboda jin daɗin aure da tsufan ki ma sai kin yi kishin salon namu ko? Amma duk sanda kika motsa sai ki cika baki kamar gaske. Kyale ta Habi so take yi na ɓanɓaro sabuwar budurwa ɗanya shatab. Zancen Kawu Sale yasa na yi murmushin da ban shirya ba. Haka suka dinga wasar su kamar yadda suka saba na baro ɗakin. Zuciya ta cike da tunani. Kenan dai mace komai tsufanta idan ta ji daɗin aure tana kishin mijinta, balle masu rangwamen shekaru waɗanda suke tsaka da cin ganiyar lokacinsu. Daren ranar bacci rabi da rabi na yi saboda na yi ta kiran wayar Sajida domin na ji halin da take ciki, amma duk kiran da na yi babu wanda na samu, wayar a kashe ake cewa. Jiki babu kuzari muka shirya ni da yarana kamar koyaushe. Najib ya kwashe mu ya ajiye su, ni ma ya kai ni wurin aiki. Ban yi wani aikin kirki ba a ranar saboda ban da nutsuwar zuciya. A ƙarshe ma tattara komai na yi na tura durowar teburina saboda ƙwaƙwalwata ta toshe bana gane komai face tunanin Sajida da Maman Taufik, sai tashin hankalin da zai biyo baya ita da aminanta idan ta ji labarin yankan bayan da ya yi mata. Misalin ƙarfe 1:30 kiran Najib ya shigo wayata, duk da ban san me zai faɗa min ba, amma sai da gabana ya faɗi kafin na ɗaga wayar numfashina yana sama da ƙasa. Maman Haidar, na je makaranta tun ƙarfe 1 ban ga su Ummu Salma ba. Gabana aka watse makarantar amma ban ga sun fito ba.
Har mai gadin na tambaya, ya ce da ni wani ya zo ya ɗauke su da mashin. Na je Bafarawa Estate, a can ma an ce ba su koma gidan ba. Ƙirjina ne ya ba da wani sautin da zuciyata take yi tamkar ta fasa ƙirjin nawa ta fito. Ban san lokacin da na zabura na miƙe tsaye ba, ina maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bakina ba. Waya a kunne na na fito da gudu na yi bakin gate, ban ma san ya katse kiran ba har sai da wani kiran ya sake shigowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo anti, wuta, ki zo ki cece ni, wuta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shikenan ɗakin duka ya kama da wuta. Muryar Sajida kenan da na ji a cikin waya da wata sabuwar lambar da ban santa ba kafin kiran ya katse. A gigice na darfafi saman titi, idona a rufe, bana gane kowa da komai a lokacin, balle na hango abin da ke gabana. Odar mota na ji a cikin kunnuwana tamkar za a fasa min dodon kunne. Cak na tsaya, sai ji na yi an ture ni na faɗi a gefen titi, daga ni har wayar mun faɗi baki ɗaya. Yunƙurin miƙewa na fara yi, na ji an riƙe ni da hannu biyu na tashi. Sai sannan ake jera min ba tare na shaida muryoyin mutanen ba, sai ta mutum ɗaya, wato MD. Ruɗu da firgici ya sa na zama tamkar wata zarariya ina faɗin yara na sun ɓata, wuta ta cinye Sajida. Don Allah ku taimaka min, zan mutu idan na rasa yarana da Sajida, yarana su ne rayuwata. Hannuna na ji an ja, ban turje ba na bi. Aka saka ni a mota sannan aka rufe. Fusgar motar aka yi da ƙarfi, idona a rufe ina ta zunduma ihu tare da kiran sunan Sajida da yarana tamkar wata mahaukaciya sabon kamu. Ki shine kalar birkin da MD ya ja a daidai ƙofar gidan Kawu Sale saboda hanzarin fusgoni da yayi na faɗa jikinsa a haukace babu shiri. A dalilin bai gama tsayuwa ba na nemi balle murfin motar na fice. Kallon kallon muka dinga yi wa juna kafin na yunkura kamar wata zakanya na fusge daga rikon da yayi min na fice. Motar a guje ina kwala wasu Umma kira, gidan na faɗa a sukwan tare da faɗin "Umma, Umma, ki zo an sace su Haidar." Wayyo zuciyata za ta buga. A tsakiyar gidan na zube ina gunjin kuka cikin sauti tare da ɗaga murya. Inna Kulu da Umma har girgen isowa wurina suke yi tare da jero min tambayoyi. Ban bi ta kan tambayoyinsu ba illa ihun kiran sunayen yarana da nake yi tare da Sajida a haukace. Ruwa na ji Umma ta watsa min a jiki da ƙarfi, na zabara ina ƙoƙarin ficewa daga gidan tamkar wata zautacciya. Inna Kulu ta damƙe ni, Umma ta fara girgiza ta da faɗin "Ki dawo hankalinki" na ce. Tsawar da ta yi min sosai ta shiga jikina, cikin sauri na faɗa jikinta ina kuka na ce, Haidar, Ummu Salma da Iman duka sun ɓace, ita kuma Sajida wuta ta ƙone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da mu haka? Zancen Inna Kulu kenan kafin Umma ta ja hannunmu ta fito gidan. Motar MD na hango a inda na barta, hakan yasa na tuna ashe shine ya kawo ni gidan. Har bin yi gaba ya biyo mu yana gayar da Umma. Fuskar ta a haɗe ta amsa masa sannan ta ƙara jan hannuna muka yi gaba. Biyo mu yayi da motar yana roƙon Umma ta shigo ya kai mu inda za mu je, amma haƙuri kawai ta bashi sannan ta tare mana wata adaidaita muka shige. Tafiya adaidaitan take yi ina sharɓar kuka mai ɗauke da gunji kala-kala. High Court Judiciary na ga an rubuta a jikin bangon allon saman bakin babbar kotun da ke Sokoto. Kotu kuma? Me ya kawo mu kotu? Tambayar da na yi kenan bakina yana rawa. Yanayin da nake ciki bai hana ni kai kallo na kan fuskar Umma ba, wadda ta ɗauke kanta kamar bata fahimci halin da nake ciki ba. Kuɗi kawai ta ciro a jaka tana miƙa wa mai adaidaita sahun. Na fito ina faman ware idona saboda ganin tsarin kotun da girmanta ya sa zuciyata ta hau bugawa da sauri da sauri. Duk da ba ranar ne karan da na taɓa ganin ta ba, amma wannan karan ya sha bamban da na saura, domin iyakaci na bi ta gaban gate ɗin kotun na wuce idan an biyo da ni ta Sama Road, ko kuma idan na hau titin House of Assembly da ke gidan gwamnatin Sokoto. Umma tana gaba ina binta a baya har harabar kotu. Bayan mun gaisa da masu gadin wurin sun yi mana wasu 'yan tambayoyi, Umma ta amsa musu a taƙaice. Kai tsaye aka yi mana jagora har ofishin wani mutum mai haɗaɗɗiyar fuska. Zama muka yi daga ni har Umma akan kujerun da ke ofishin. Sai da ya gama rubuce-rubucensa a jikin wani fayil, sannan ya cire gilashi ya fuskance mu. Me ke tafe da ku? Mijin ‘yata na kawo ƙara. Zancen Umma kenan kanta tsaye ba tare da shayi ko rawar murya ba. Akan me kika zo? Mutumin ya sake jefo mata wata tambayar, sai ta gyara zamanta sannan ta ce, ina so ya sakar min yarinyata kuma ya bata yaranta da ya sace a makaranta.
Ƙirjina ne ya ƙara bugawa sosai, musamman sakin da na ji ta ambata da kuma yarana da suka faɗo min a rai. Akan me kike so a sake ta? Saboda zaluncin da yake yi mata tsawon zaman da suka yi bata mori komai ba sai kunci, domin tunda ta aure shi shekara 13 har yanzu bata ji daɗin aurensa ba, balle ta yi farin cikin zama da shi. Shiru mutumin ya yi na ɗan lokaci bai ce komai ba, sai daga baya ya nemo wani sabon fayil ya fara rubutu. Sunanta ya nema da sunana har da na Muktar duka. Sannan ya tambayi yaranmu nawa, duka ta faɗa masa. Bayan ya ƙare rubutun ya sake cire gilashin idonsa ya ce, "Kotu kike so a tura ku a yi shari'a ko kuma sulhu kuke so a yi a bayan fage ba tare da kowa ya sani ba?" A shiga kotun kawai. Zancen da na yi kenan a cikin sauri ba tare na jira cewar Umma da hukuncinta ba. Saboda yadda nake jin tsanarsa ta ninku sosai akan sace min yarana da yayi. Domin tunda na ji Umma ta faɗi ya sace su, zuciyata ta gamsu da shi ne ya ɗauke su. Duba da yadda suka yi a lokacin da ta je ɗauko min kayana ita da Sajida, domin ya ce ba zai sake ni ba sai an bashi yaransa. Wato suna wurin Barira? Tambayar da na yi kenan kafin na tsinkayo muryar Umma tana faɗin ba sai an shiga kotu ba, ko iya sulhun aka yi ya wadatar, matuƙar zai sake ta kuma zai bata yaranta. Rubutu mutumin ya sake yi sannan ya ce da Umma ta faɗi sunan unguwar da yake za a tura masa takardar sammaci. Runjin Sambo kusa da layin gidan Hassan Dangote. Bayani ta yi tiryan-tiryan aka rubuta a jikin takardar, sannan aka tayar da ɗan aike takanas akan ya zo tare da yaran ana buƙatar ganinsa, sannan mutumin ya miƙe ya ce, mu jira shi ya sanarwa da ogansa. Ya fice bayan ya rufo ƙofar, na sauke ajiyar zuciya. Umma ta ɗora kallonta a kaina tana faɗin, duk abin da kika sani ki faɗa tun daga farkon aurenku har zuwa yanzu. Kai na ɗaga mata ba tare na iya furta ko kalma ɗaya ba, har mutumin ya dawo ya ce da mu mu biyo shi, yana gaba muna bayansa har wani babban ofishi, wanda tunda muka jefa ƙafafuwanmu sanyin AC ya fara bugar mana fuska. Wani kamilin farin tsoho na gani akan kujera, fuskarsa a sake saɓanin wanda muka fara gani. Wuri ya nuna mana muka zauna. Sannan ya sallami wanda ya kawo mu akan ya tafi idan Muktar ya zo a kai shi ɗakin sulhu. Idansa ƙuri'a kanmu ni da ummata sannan ya ce, "Me ke faruwa tsakaninki da mijin naki?" Zama na gyara sannan na fara zayyano masa tun farkon aurenmu har zuwa lokacin da ya sayar min da kayan ɗaki. A nan ya ce na tsaya, ya ci gaba da rubuce-rubuce a jikin wasu takardu sannan ya ce na ɗora. Bayan an gabatar mana da lemu mai sanyi ni da ummata da ruwan gora guda biyu. Bayani tiryan-tiryan na shiga yi ko waƙafi babu balle aya, har na gangaro inda ya sa aka zubar min da cikina. A nan ma dakatar da ni yayi bayan ya ritse idonsa yana jijjiga kai. Shiru ya ratsa tsakani sai ga sallamar mutumin da ya kawo mu ya dawo. Bayani yayi masa akan ga Muktar can a ɗakin sulhu tare da yaran duka. Zumbur na miƙe tun kafin a bani umarni na nemi ƙofar ficewa. Farin dattijon ya ce, "Ina kuma za ki je?" Kunya ce ta kama ni a lokacin da na yi ido biyu da ummata saboda kallon da take yi min ya sa na ji kaina ya zama ƙatoto. Dawowa na yi na zauna sai da dattijon ya ba mu umarni mu je can kafin ya zo sannan muka fice ni da Umma. Ɗakin sulhun babba ne mai ɗauke da kujerun roba farare. Za su kai guda 20. Tun daga nesa na hango su Ummu Salma makure tamkar a ce ket su arce da gudu. Suna hango mu suka zo da gudu suka rungume ni dukkaninsu suna kuka. Tsabar tausayin su yasa na fara kukan, ina dudduba fuskokinsu ina share musu ruwan hawaye. Ummu Salma ta sake ni ta yi wurin Umma ta fashe da kuka saboda ni kaina na hango hawayen da Umma take sharewa da gefen hijabinta. Hakan yasa ta nemi kujera ta zauna ba tare ta ce komai ba. Ta gefen ido na saci kallon Muktar zaune akan kujera, fuskarsa a haɗe yana kallon bangon ɗakin. Yara na ja muka yi kan kujeru muka zauna, ina ci gaba da rarrashin su akan su daina kukan da suke yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne